Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku labari mai suna Zara, wallafar matar Abdul Mai Kosai. Wasa-wasa sai da aka shafe azumi 14 sannan Fahima ta koma gidansu. Wai yanzu azumi na sawa tana iya gane haske da duhu, saɓanin da. Zara ma ta dawo gidansu. Wani lokacin kuma sai Fahiman ta zo shan ruwa gidansu Zara, su ma kuma sukan je saboda nacin Fahima. Ummatin ba ta so har ta haƙura don ta jima da fahimtar ba a iya raba su a koma menene. Tana kuma yi musu addu'ar Allah ya sake haɗa kawunan su har abada. A ɓangaren Ramadan kuwa ya sake kaɗaice kansa don itikafi ya shiga, babu abin da yake yi sai sake kaɗaice Allah, kullum cikin kai kukansa yake wajen Ubangiji akan ya agaza masa, ya shiga cikin al'amuransa, ya haɗa shi da mata ta gari wacce za ta share masa hawaye, wacce za ta tafiyar da kuncin da ke nashe a zuciyarsa. Su ma matan nasa ya karkato da hankalinsu gare shi. Addu'o'i kala-kala yake yi babu kama hannun yaro, tare da yi wa ƙasarsa addu'ar samun zaman lafiya da kuma nema wa shugabannin cikin ta shirya. Azumi na 25 aka kawo lefe, lefe ne na bajinta na gani na faɗa, domin sosai Haisam ya baje basirarsa ya kuma ɓarnatar da dukiya a lefen. Lefen da aka sha sato kasa katsi kafin a kawo shi. Dan dangin mamarsa ce suka kawo lefen, sai wani ƙanin babansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya shi kaɗai, domin su Hajiya sun je sun samu dangin mahaifin nasa sun feɗe musu biri har wutsiyarsa, inda su kuma suka tayar da tarzomar lallai sai ya fasa auren Zara. Shi kuma ya kafe ya tsaya kai da fata, ya ce ba zai janye ba, yana son ta a haka, zai kuma aure ta a haka. Ba shege ɗaya ba, ko sheguna ne ta samar zai aure ta a haka, shi ya ji ya gani. Shine su kuma suka ce to sun zare hannunsa a cikin maganar auren. An kawo lefe, kowa na ta yabawa da sanya albarka. Sai dai banda irin su anti, don kirikiri hassadar ta ta fito fili, ta gaza ɓoyuwa, tamkar ba matar kawun Zara ba, ba kuma wacce ke neman zama sarka a cikin su ba, tunda dai gashi ‘yarta za ta auri yayan Zaran, amma ina, su ma da suka fahimci ciwon hassada ne ke ɗawainiya da ita, sai suka tattara ta gefe suka watsar. Sai dai a wajen Amal tana jin ciwon abun, tana jin zafin yadda antin nata ke yi, sai dai babu yanda ta iya, domin ita uwa ce a wajenta, mahaifiya take, ba za ta iya yi mata komai ba, balle ta tankwara ta, amma za ta ci gaba da nusar da ita, za ta ci gaba da faɗa mata gaskiya, wataƙila ta yi nasarar sanyawa ta fahimci gaskiyar. Biki na ta matsowa don ya rage saura kwanaki 10 cif cif, daman an sanya sati 2 ne bayan sallah, kuma gashi alhamdulillah an kammala azumi an kuma gudanar da sallah lafiya. Shiri ake sosai da yakan kama ainin babu kama kafar yaro, duka amare an killace su ana musu gyara na musamman, musamman ma Zara da ita abin nata ya zo a haka suke son su mayar da ita zamzam. Cike gidan yake da jama'ar biki wanda aka fara gudanar da shi tun a jiya da aka yi kamu, sai ya zamana wasu sun taho kenan har sai bayan biki sannan za su koma. Wasu na zaune suna hira, wasu kuma na gyaran kayan miya, wasu na abin da ke gabansu. Kamar walƙiya haka suka ga mata huɗu a gabansu, kowace cikin shiga ta alfarma, shigar da ke nuni da ita ɗin hamshakiya ce mai ji da kanta. Hajja mahaifiya ga Maimuna ita ce ta fara tako ɗaiɗai, tana bin gidan da kallo sama da ƙasa sannan ta furta, ina matar gidan take? Sai kallo ya sake dawowa kansu, waɗanda ba su farga da su ba ma suka farga a lokacin. Daidai da kalamanta suka dire lokacin da Umma ke fitowa daga ɗakin baba, shi ma kuma yana fitowa da zumar barin gidan. Gani ina fata dai lafiya, cewar Umma tana matsawa inda suke. Kallon raini da wulakanci suka jefe ta da shi, kafin muryar Hajiya Asma'u ta karaɗe gidan da cewa kusan dai haka, amma idan kun so a yi lafiyar ba, mu iyayen Haisam ne wanda zai auri 'yar Kuzara, ni ce mahaifiyarsa, wannan kuma ƙanwarsa ce, ta nuna Farida da ke tsaye tana wani yatsa na fuska, ta ɗora da faɗin wannan kuma ƙanwata ce, sai kuma wannan da ke matsayin matarsa. Ina so na shaida muku cewar tun wuri ku janye auren nan, domin ba zan lamunci ɗana ya auri ragowar wani ba, wanin ma da ba ta hanyar shafa fatiha ya samar da ragowar ba. Don haka tun wuri ku janye tsimman ku a likafa, ku nemi wani can daban ku bashi mazinaciyar ‘yarku, ba dai ɗana Haisam ba. Gaba ɗaya wajen salati aka saka, yayin da mutane suka kasu kashi-kashi. Wasu suka fara maganganun yaushe Zara ta zama mazinaciya, wasu na faɗin babu shakka biri yayi kama da mutum, daman idan ba haka ba yaushe Zara ta yi aure har ta haifi yaro har haka. Ina gargaɗin ku ne da babbar murya kuma ta cikin ruwan sanyi, idan ba haka ba wallahi. Ta ƙyasta hannunta guda biyu tana cewa idan kunne ya ji to gangar jiki ta tsira. Tana gama faɗin haka.
Suka juya kusan a tare suka fice daga gidan. Jikin Umma kuwa babu abin da yake yi sai rawa. Zara kuwa da shigowarsu kenan daga gidan, ita da su Fahima da Husna da Amal, sai kawai ta durƙushe a wajen ta saki kuka domin duk sun ji abin da aka faɗa. Salatin da jama'ar tsakar gidan suka kwasa ne ya fusgo hankulansu. Abba ne ya zube a ƙasa, numfashinsa na barazanar ficewa. Da gudu Zara ta yi kansa tana jijjiga shi, yayin da Umma ta tafi lu ta zube a ƙasa da bar tana fusgar numfashinta ita ma. Amal ce ta iya hankalin ma ɗaukar waya ta shiga kiran Yaya Anwar. Ai kuwa cikin sa'a kiran ya shiga, yana ɗagawa ta sanya masa kuka da faɗin, "Don Allah ka bar dukkan abin da kake yi ka taho gida yaya. Abba, Umma da Yaya Zara za su mutu." Kit ya kashe wayar dan bai ma tsaya wani tambayar ta menene ya faru ba. Lambar kawu ya kira ya sanar masa, ya ce ya yi gaba shi ma gashi nan tahowa. Sanda ya isa gidan numfashin Abba baya tare da shi. Haka suka kinkime shi suka wuce da shi asibiti. Suna zuwa aka karɓe shi aka soma bashi taimakon gaggawa. Umma kuwa tana gida ita da Zara da su Husna. Babu abin da Zara ke yi sai kuka. Umma kuwa hawayen ma sun gaza fita sai kukan zuci. Wannan wace iriyar masifa ce haka? Abin da suke ta gudu ne sai gashi ya bayyana. Abin da suke ta rufewa tsawon shekaru sai gashi lokaci guda ya fito fili. Dukkaninsu sun yi jugun-jugum, tunani kawai suke yi a wani hali Abba ke ciki, me ke faruwa da shi, ya farka ko kuwa? Dan Allah yayi Zara, ki yi shiru, kuka ba zai amfanar da komai ba a yanzu. Cewar Husna tana tallafo ‘yar uwar tata. Na yi shiru fa kika ce Husna, ta yaya zan yi shiru? Akan me? Kina kallon halin da Abba ya faɗa? Wallahi kunya nake ji, tausayinsa nake ji. Duk ni ce silar faruwar komai, na tarwatsa farin cikin ahalina, na zubar musu da dukkan wata daraja tasu. Kai cona, kai co, da ma ban zo duniyar ba. Zara ta yi magana tana zubar da ruwan hawaye. Haba yaya, bai kamata kina faɗan waɗannan kalaman ba. Idan hankali ya gushe bai kyautu tunani ya gushe ba shi ma. Wannan fa kaddara ce, dan Allah ki rungume ta ki kuma yi ƙoƙarin cinye jarrabawar. Har wajen azahar ba samu labarin halin da Abba ke ciki ba. Gidan biki sai ya zama wani shiru. Tunda wasu sun tafi, waɗanda suka zauna don kwana ne kawai a gidan. Anti kuwa sai wani yada magana take yi, sai da Amal ta wanke ta tatas sannan ta fice ma ta bar musu gidan. Hankalinsu ya gaza kwanciya, da ƙyar suka iya haƙurin kaiwa la'asar. Ai kuwa Umma ta ce ba za ta iya jurar zama ba, ita ma asibitin za ta wuce. Su ma suka dage sai sun bi ta, haka suka tattara suka wuce asibiti. Kasancewar sun san dai ba za ta wuce asibitin Murtala ba, tunda nan ne asibitinsa da kuma likitan da yake gani. Ai kuwa suna zuwa likitan na fitowa daga ɗakin da Abba ke ciki, ya sanya hankaci yana sharce zufar saman goshinsa. Umarni ya bawa kawu akan ya biyo shi, sai dai su ma fa sun gaza haƙuri. Ai kuwa suka take masa baya. Ya so ya ce su fita amma ganin halin da suke ciki sai ya bar su. Nan ya dube su yana faɗin alhamdulillah, Allah ya takaita lamarin domin da ba a yi gaggawar kawo shi asibiti ba da zai iya rasa ransa. Sai dai yanzu alhamdulillah mun yi masa allurori tare da makala masa abin shakar numfashi. Sai dai akwai wata matsala guda ɗaya. Duk suka ɗaga idanu suka bi shi da kallo. Fargaba na dararwa zukatansu. Ya samu matsalar shanyewar ɓarin jiki, amma insha Allah idan ya samu kyakkyawar kulawa to komai zai wuce kamar ba a yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka faɗa kusan a tare. Zara kuwa kuka ta fashe da shi tana buga kanta da jikin bango. Gani take komai ya faru da Abba ita ce sila. Sai da Anwar da Kawu suka riƙe ta sannan ta daina buga kan nata. Ai kuwa jini sai zuba yake yi. Wata nas likitan ya kira ya buƙaci da ta bata kulawa. Ƙarshe ita ma Zaran gado aka bata don tana buƙatar kulawa sosai. Hankalinsu duk ba a kwance yake ba. Ana tsaka da wannan al'amarin Haisam yayi ta kiran wayar Zara, sai da Husna ta farga da yake wayar ma a silent take. Ta zo ganin agogo ta ga kiransa ya shigo ta ɗaga. Zara, lafiya kuwa? Hankalina ya gaza kwanciya, ina ta kiran wayar ki baki ɗagawa. Ka yi haƙuri, ba Zara bace Husna ce, kuma wayar ma a silent take shi yasa ban ji ba. Ina Zaran take? Ba ta da lafiya. Husna ta faɗa cikin sanyin murya. Subhanallah, menene ya same ta? Tana wani asibiti ne ko kuna gida? Duk jefo mata tambayoyin a roɗe. A'a, tana asibitin Murtala, zazzaɓi ne. Oke, to gani nan yanzu nan zan shigo asibitin. Da ka bar shi ai. Bai tsaya sauraron ƙarshen kalamanta ba ya katse kiran. A gaggauce ya watsa ruwa ya ɗauki makullin motarsa ya nufo asibitin Murtala. Kasancewar daman yana Kano ɗin dan ya taho biki sai an ɗaura aure zai koma can Azare. Wayar ya kira Husna ta zo ta tafi da shi. Ganin sa sai ya sake dawo da su Umma abin da ya faru, amma sai ba su nuna masa komai ba, suka karɓe shi da hannu bibbiyu. Nan yake jin ma ashe har Abba na kwance a asibiti. Ya so a canza masa asibiti, likitan ya ba da shawara a bar shi a nan ɗin. Duk inda za su je kulawa ce yake da buƙata. Idan har aka samu ya farfado sai kuma a ɗora shi akan wasu matakai, ciki kuwa har da gashin ƙashi. Tunda suka bar gidan suke jin zukatansu fes-fes.
Sun san iya wannan kaɗai ya isa ya hana iyayen aurar da ita, don sun gano tsantsar tashin hankali shimfiɗe saman fuskokinsu. Ke kin ga uwar ta taye da ta wani zaro ido kamar za su faɗo ƙasa? Cewar Maimuna tana ƙyalƙyalewa da dariya. Ke fa banza ce wallahi, ana ta kaiwa yake ta kaya. Ke kin ma kula da hakan, ni da yake ba shine abin da ya kai ni ba, ban ma lura ba. Farida ta faɗa tana zaro wayarta daga jaka. A'a, ni kam na gani, ai wallahi kaɗan ma suka gani muddin ba su janye ba. Ke dai mu yi fatan hakan kawai, amma ni fa jikina ya gama sarewa saboda idan na tuno maganar malam mai sittin, cewar Hajiya Asma'u. Tsaki Maimuna ta ja tana taɓe baki jin kalaman Hajiya. Ni fa Hajiya kina bani mamaki da kike yarda da wannan batun fa. Zan ci ubanki fa, sakaryar banza da wofi. Ai garin yardan ne kika samu Haisam ɗin ko? Idan kika ƙara magana sai na fasa bakinki. Gum ta yi da bakinta tana maganganu ƙasa-ƙasa. Suna tafe suna sake tattaunawa akan yadda za su sake tunkarar al'amarin. Awa 24 Abba ya kwashe kafin ya farfado. Farin ciki ya cika zukatansu, sai dai duk da haka ba a ba su damar ganinsa ba saboda baya cikin nutsuwarsa. Haka suka baro asibitin aka bar Anwar da Kawu za su kwana a can. Sanda suka dawo gida jikunansu ya yi matuƙar sanyi saboda kalaman da suka riska na tashi daga bakunan mutane, musamman 'yan unguwar da ba su farga da abin da ya sa Zaran tattarawa ta bar Kano ba. Sai yanzu ne da Sajiya Asma'u suka fallasa zancen. Kuka kuwa Zara ta shashi don juyin duniya so suna sun yi da ita akan ta yi shiru taki. Haisam ya so ganin ta amma ta ki bashi dama. Haka suka baro asibitin suka bar ta a can. Umma ce za ta kwana a wajenta. Ƙananun surutan da ke tashi bai sa su suna sun tanka ba. Gida dai ya zama kamar wani gidan zaman makoki, shiru babu daɗi ko kaɗan. Washe gari da sassafe suka shirya suka wuce asibiti har da 'yan rakiyar 'yan uwan Umma da za su je duba jikunansu. Sun iske an bar su ganin Abba, sai su ma suka shiga don gaisar da shi da yi masa yaya jiki. Zara, Abba ya kira ta murya can ƙasa-ƙasa saboda yanayin bakinsa. Na'am Abba, gani nan, cewar Zara, wacce ita ma ta matsa sai ta zo. Da yake kuma jikin nata ma yayi ƙwari tunda an mata ƙarin ruwa, kuma goshin nata ma da sauƙi dan an mata treatment ɗinsa sosai. Kar ki ce zaki damu kanki da wannan al'amarin. Ki kasance baiwa mai tawali'u, sai Allah ya sake shiga cikin al'amarin ki, kin ji ko? Tana share hawaye ta gyaɗa masa kai tare da cewa to Abba. Suna nan har likita ya shigo ya ce su bashi waje zai sake duba jikinsa. Ɗakin da aka kwantar da Zara suka koma suna jiran tsammanin cewar likita. Duk yadda suke zaton tsaurin abin sai Allah ya takaita musu wahala ya zo da sauƙi. Don kwanan Abba biyu aka sallamo shi daga asibiti suka wuce gida. Amma dai duk kwana 3 za a dinga kai shi gashin kashi. Likitan ya so riƙe shi amma Abba ya ce shi san ba zai zauna ba, so yake lallai ya koma gida. Haisam ne gurfane gaban kawu da Abba da kuma kanin Umma. Ka yi haƙuri, ba mu san cewa baka san da maganar cewa Zara ta taɓa samun tsautsayi ba har ta samu zuri'ar da ba a shafa Fatiha ba silar tsautsayin ba. Da kaina na tuntuɓe ta ko ta sanar da kai gaskiyar komai, ta ce min eh ta faɗa maka, ashe bata sanar maka ba. Ga ta nan sai da abin ya wakana nake tambayar ta gaskiya, take shaida min cewa bata faɗa maka ba. Ban san haka al'amarin zai zama ba. Tabbas mun tafka babban kuskure na ɓoye maka duk da ba haka muka nufa ba, domin na so shaida maka sai wani uzuri ya ɗauke ni. Yanzu kuma sai gashi ita mahaifiyarka ta gano gaskiya har ma ta zo gida tana faɗin kar wannan aure ya kullu. Don haka muna baka haƙuri, maganar aurenka da Zara mun janye ta. Da wani iri yake bin kawu da kallo, ko kaɗan bai taɓa kawo Hajiya za su aikata haka ba, amma lallai lokaci yayi da zai nuna mata tsakanin zuma da maɗaci akwai bambanci sosai. Murya a sanyaye ya kalli kawu ya soma faɗin, haƙiƙa ku ne kuka cancanci a bawa haƙuri saboda abin da aka zo har gida aka yi muku, kuma hakan ya faru ne ba tare da sani na ba. A karo na biyu ina sake baku haƙuri, sannan ina neman alfarmar dan Allah kar ku hana ni Zara. Ina son ta, wallahi zan iya rasa raina idan ban aure ta ba. Ai ba zai yiwu ba Malam Haisam, domin mahaifiyarka ta ce ba ta son wannan haɗin, cewar kawu. Ba mahaifiyata ba ce, ban kwanta a cikinta ba, ba kuma ita ce ta haife ni ba, balle ta yi rainona. Ita ɗin kishiyar mahaifiyata ce. Na zauna tare da ita dai saboda kasancewarta matar mahaifina. Mahaifiyata ta jima da rasuwa, don Allah kar ku hana ni auren Zara. Wallahi ban san ma inda suka samo wannan zancen ba. Tausayi ya ba su sosai, amma sun yi mamaki ƙwarai da jin kalamansa. To me zai sa ta aikata haka tunda ita ɗin ba mahaifiyarsa ba ce? Amma kana ganin baka auren Zara ba zai haifar da matsala ba Haisam? Ƙanin Umma yayi maganar, insha Allah, domin ni nake son Zara, ni ne zan zauna da ita. Don Allah kar ku haramta min ita, tunda Allah bai haramta min ita ba. Idan har zaka riƙe min ya da gaskiya da amana, na baka ita halak malak. Suka tsinkayi muryar Abba da ke zaune saman wheelchair a hankali yana faɗi. Wani farin ciki ne ya kwame zukatansu.
Musamman ma Haisam da Zara da ke tsugunne a gefe, domin ita ma dai tunda aka fara batun ya haƙura da auren nan ƙirjinta ke dukan uku uku. Na gode sosai Abba, insha Allahu kuma ba za ka yi kuka da bani auren Zara da kai ba. Shikenan, Allah ya muku albarka. Tashi ka je, gobe ka zo da waliyanka a ɗaura muku aure kamar yadda yake a rubuce. Cike da tsananin murna da farin ciki ya miƙe ya fita. Yana fita kawuna bawa Zara umarnin ta je, ita ma sun sallame ta. Ai kuwa ta miƙe ta mara wa Haisam baya. Yana tsaye jikin motarsa ya kafe ta da idanu. Daidai sanda take tahowa har ta ƙaraso inda yake, fuskar ta cike da maɗaukakin murmushi. Shiri aka ci gaba da gudanarwa kamar yadda aka faro na bikin, domin Abba ya ce kar a fasa komai, kar a duba rashin lafiyarsa, don haka a ci gaba da gudanar da komai kama daga ɓangaren ango har da na amarya. Zaune suke amare Amal da Zara da kuma Husna, sai Fahima, sai kuma su Zaituna da suka halarci bikin. Daman sun yi wasu Amal alkawarin hakan, sai kuma gashi sun cika. Don tare ma suka taho da antinsu. Anti Salma kanwa ga Ammi ce ta shigo ɗakin da suke, sun bararraje sai faman hira suke yi duk da tsayin daren, don ƙarfe 1 da wasu 'yan mintuna na dare. Gefe ɗaya kuma Zara na makale da wayarta suna hira da Haisam, yana sake jaddada mata soyayyarta da take sake ninkaya a cikin zuciyarsa. Kujera ta samu ta zauna tana miƙa wa Amal wani haɗi da ke cikin kofi kafin ta kai ga Zara tana hararta. Sun koyar da kai ƙasa ta yi tana ɗan murmushi, dan ba komai ba ne yasa Anti Salman hararta illa tun ɗazu take fama da ita ta zo ta karɓa, ita kuma tana wani zillewa dan ita fa har ga Allah ta gaji da shan waɗannan abubuwan wallahi. Suna gama shanye abin da ke cikin kofin ta turo musu wani flax ta ce maza maza su cinye haɗin kazar da ke ciki tas. Amal sarkin kwaɗayi bata Musa ba wannan karan, saɓanin sanda aka bata haɗin da ke cikin kofin nan har tana wani ƙunƙune. Ai kuwa ita ta fara kai loma kafin Zara ta kai tata. Husna ce ta kalli Anti Salma kafin ta ce, "Anti, wai babu haɗin ƙawayen amarya ne?" "A'a, sai dai na dangin amarya," cewar antin tana hararta. Anti gaskiya ta faɗa fa. Haba, muna zaune sai ba su abubuwa ake yi, mu mun zama 'yan kallo. Fi sabilillahi haka ake yi, cewar Fahima tana turo baki. Yoto mutum idan ya so shi ma a yi masa, ba sai ya yi zuciya ya fidda miji ya yi auren ba, sannan ne zai ga gata. Anti Salman ta faɗa tana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Shiru Fahima ta yi don ta san da ita take. Ta sha yi mata ƙorafi akan wai ta ƙi bawa maza dama su fito ta auri wanda za ta aura. Dab da za ta fita ta waiwayo kanta ta ce musu, "Ya kamata dai ku kwanta don gobe da wuri zan tashe ku." Daga haka ta sa kai ta karasa ficewa daga ɗakin. Fahima ce ta ƙwace flax ɗin da suka tasa a gaba suna cin kazar, tana kumburo baki da faɗin, "Wallahi sai mun ci komai ta fanjama fanjam. Haba, duk an ba an cika hancinmu da ƙamshi." Ai kuwa sai suka sanya dariya suna matsowa kusa su ma suka zura hannunsu. Zaitun har da faɗin, "Mu ma mu ji abin da ake ji ba wallahi kam," cewar Anisa tana sakin dariya. Kwa ji da shi gulmammu. Zara ta yi maganar tana miƙewa tsaye tare nufar ban ɗakin da ke cikin ɗakin don wanko hannunta. Oho dai, ko ma menene sai mun ci. Suna kan kwanon suna cin kazar ta fito ta same su. Gado ta haye tana gyara kwanciyarta bayan ta tofe jikinta da addu'ar kwanciya bacci. Kana ta kwanta tana yi musu sai da safe. Sai dai ta gagara baccin, tunani kawai take yi na sabuwar rayuwar da za ta fara. Wai gobe iwar haka tana gidanta tare da Haisam da ya zama mallakinta. Tun tana jiyo hirar su Fahima har ta soma jiyowa sama-sama saboda baccin da ke fusgarta. Haka kuma baccin yayi awon gaba da ita. Washe gari kam ƙarfe 5 Anti Salma ta tashe su. Daman ta ce musu da wuri za ta tashe su. Ai kuwa hakan ce ta kasance. Karfe 10 daidai na safiyar ranar aka ɗaura auren Zara da Haisam da kuma Anwar da Amal. Ɗaurin auren da ya tara dubban jama'a. Wayar ta ce da ke riƙe a hannunta ta yi ƙara. Sunan Haisam ta gani, hakan ya saka ta ɗan murmusawa tana ɗagawa ya ce, "Alhamdulillah, an ɗaura auren, kin zama tawa Zara." "Alhamdulillah," ita ma ta faɗa tana jin wata ƙwalla na zubowa a saman fuskarta. Nan su Fahima suka dinga tsokanarta, suna yi suna leƙen fuskarta da ta ƙumshe da mayafi tana zubar da ruwan hawaye. Karfe 2 na rana jeran gwanon motocin ɗaukar amarya suka hallara. Dan da an so daga an ɗaura aure ya ɗau amaryarsa ya wuce da ita, amma aka fasa, aka ce za a kawo masa ita. Amal kuwa a nan za a bar ta dama, Ammi da wasu ‘yan uwan Umma za su miƙa ta gidanta. Wanka Anti Salma ta saka Zara ta shiga yowa, wanda ruwan ma ita ce ta haɗa mata da wanda daɗin turare mai ƙamshi. Sosai ta ce ta saɓe jikinta. Sanda ta fito kuma ta shiga shirya ta cikin riga da skirt na atamfa, kana ta yane ta da lafaya. Masha Allah, amarya ta fito tas da ita, ta haɗu sosai. Ɗakin Abba aka kai Zara don yi mata nasiha, ai kuwa ya yi mata, don Zara ji ta yi dama ba ta yi auren ba, dama ta ci gaba da zama a gaban iyayenta. Gefe guda kuma wani tsoron Allah ne ya sake shigarta, tana ji zuwa yanzu sabon babin shafin rayuwa ne zai buɗe mata. Za ta je ta yi rayuwar da ita kuma bata san ta yaya za ta zo mata ba. Haka ma Umma ta yi mata nasiha mai.
Mai ratsa bargon jiki tare da yi mata fatan alkhairi. Har aka saka ta a mota tana kuka, kukan rabuwa da gida. Awa 2 da wasu mintuna suka isa Azare, sai dai ba kai tsaye aka wuce da ita gidanta ba. Gidan kawu suka yada zango, sai wajen magariba za a mika ta gidanta. Nan ma kawu ya sake yi mata faɗa da nasiha mai ratsa zukata. Ya ce, "Zara, wannan sabuwar rayuwa ce za ki fara, ki sani yanzu ba ki a ƙarƙashin mu, kin koma ƙarƙashin Haisam, shine cinki, shanki, suturarki, iliminki da komai ma da ya shafe ki, yanzu ya fi mu iko da ke, don haka yi na yi bari na bari, don Allah kar ki bari ya koka da ke, kar ki bari daidai da saƙon ɗaya ya ji bai ji daɗin ki ba, ki riƙe Allah a komai naki, kar ki bari azkar na safiya da maraice ya kauce miki. Ki sani aure bautar Ubangiji zaki je ki yi, ba wai jin daɗi ba." Kuka kawai take yi, bata ma iya amsa wa kawun ba har lokacin da aka kwashe ta aka kai ta gidan mijinta Haisam. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.